Tafsirai.
A'a, ni na gama na yadda Allah ya riga ya raba Qur'aninsa, ya ce a rarrabe yake.
Yawwa, don haka nan duk wani malamin tafsiri kai baka yadda da sharhin da zai yi ba akan Alƙur'ani.
To ai Qur'anin da sharhin shi ya zo a ghairar lahi abgi hakaman.
أفغير الله أبغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
Da kyau, Allah subhanahu wataala ce a fa ghairar lahi, yanzu a wani Allah, bari riƙe mana Malam Yusufu, kar ka ji tsoro ka sauka. Allah madaukakin sarki ya ce a fa ghairar lahi, yanzu a wani Allah ne a bigi hakaman zan nemi hukunci na, wa huwa allazi, shine Allah wannan, anzala ilaykum alkitaba, ya saukar da littafi a kanku mufassila, wata kira, wata kira kuma mufassila. Allah ce mai rarrabewa a rarrabe zo. Ka yadda Qur'ani a rarrabe zo ko baka yadda ba? Ka ba da amsa tukuna don Allah kafin ka wuce, ina roƙon ka Malam Yusuf, don Allah.
A'a, da Allah yi shiru da Allah. A malam, ya haƙuri. Tambaya da nike yi kawai, abin da nike so ka bani amsa yanzu kawai, ya haƙuri da Allah, abin da nike roƙonka kawai ka amsa mu, shin ka yadda da tafsirai ko baka yadda da su ba, i ko a'a?
Ka yadda Allah ya rarraba Qur'aninsa ko baka yadda ba?
Na yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo su ayoyi a dunkule kuma ya kawo su a rarrabe.
A'a, duk wanda ya ce ayar Qur'ani a rarrabe take kafiri ne. Astaghfirullah, duk wanda ya ce ayar Qur'ani a dunkule take kafiri ne. Kowa ya ce ayar Qur'ani, Allah subhanahu wataala cewa wa laqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Bari riƙe Malam Yusuf san barga tukun jama'a, yau fa gaskiya ta zo, ga Albani ya zo za a ja da littafin Allah, ba wanda ya isa. Allah madaukakin sarki ce a cikin littafinsa Alqur'ani ya ce walaqad, kaga sai da aka kawo ma walaqad, aka ce haƙiƙa inahu mun zo musu da kitabin, wani littafi, fassalnahu, Allah ce mun rarrabe shi ala ilmin, akan ilimi. Shin Malam Yusuf ta yadda Allah ya rarraba Qur'aninsa ko a dunkule zo mu ji?
Har ila yau zan sake maimaita maka amsar da na baka. A ya haƙuri, ya haƙuri, kar kai fushi, kar kai fushi.
Ba mu buƙatar wani.
Ai ka san muna magana ne akan fahimta. Kai akwai fahimtar ka, ni ma akwai tawa fahimtar. Ne abin da na fahimta, Alƙur'ani akwai wasu ayoyi waɗanda Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo su tafsilan, akwai kuma waɗanda Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo su a haɗe. Wa'innan bayan wannan haka Alƙur'ani yake a tawa fahimtar. Saboda haka nan na baka amsan tambayar da kake min, wannan fahimta ta ce. To amsar da kawai nake nema, shin baka yadda da tafsirai ba kenan? Kawai ka bani amsa i ko a'a.
Duk wanda ya shiga ya ce zai wa Allah ƙarin bayani, in dai ƙarin bayani ne ya ce zai wa Allah gyara, ni ban yadda ba, bai isa ya ce zai wa Allah gyara ba, saboda tafsirai wa Allah gyara ne. Dakata tukuna, a bari mana, dakata mana, ni na
To alhamdulillah. A'a, to alhamdulillah ka amsa. A'a, a'a, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. To abin da yasa nema wannan tambayar,
Na hankali ana.
Abin da yasa nema wannan tambayar, cewar ina so in fahimci ka yadda da tafsirai ko baka yadda ba, har inda muka samu bayani daga bakinka cewar baka yadda da tafsirai ba. To ga wata aya da Allah mai girma da ɗaukaka ya ambata a cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ambatan cewa maganar abin da ya shafi maganar rabon gado. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa yusikumullahu fi auladikum.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين
Ya isa.